8 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda shi ya daidai da 6 ga watan 2 shekara ta 2026 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, dan ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Dan ba a manta ba, karatun jiya malam ya biya mana aya ta 255, ma'ana aya da ake kira a cikin Alkur'ani Ayatul Kursi, mafi girman aya cikin ayoyin Alkur'ani mai girma gaba ɗaya. Mun biya faɗin Allah matakin farko, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lafazin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum, Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine abun bauta bisa cancanta, wanda babu abun bauta bisa cancanta sai shi subhanahu wata'ala. A da zamunna daban-daban da suka shuɗe a tarihi, zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, akwai ababan da aka bauta mawa. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uka wa nasra. Waɗannan gaggagaggan gumaka ne waɗanda aka gina, aka sassaka, aka bauta musu, amma asali salihan bayi ne. To amma an bauta musu suna wakiltan waɗancan salihan bayin. Bautar da aka musu ba bisa cancanta ba ce, wanda ake bauta mawa bisa cancanta shine Allah. Zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, mahaifin shi yana cikin waɗanda ya isko suna bautar gumaka. Nabi Ibrahim ya yi wa'azi wa mahaifin shi da mutanen garin, wa izkala Ibrahimu li abihi wa qaumihi ma hazihi tamasilu allati antum laha akifun. Wa izkala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, zuwa ƙarshe. Zamanin Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam, shi har ta kai shi Annabi Isa aka ce shi ɗin ne abin bauta. Suka ce a bauta ma Annabi Isa, wanda har yau akwai waɗanda ke bauta wa Annabi Isa. Yasa Ubangiji ranar tashin kiyama ya hakaito irin tambayar da zai masa. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi, zuwa ƙarshen aya. Haka an samu cikin mutane waɗanda suke bautawa rana, ko waɗanda suke bautawa taurari, ko waɗanda suke bauta ma wata. Wa izqala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل ra'a kawkaban qala haza rabbi. Saboda abin da ya isko mutanen garin suna bauta mawa, sai ya biye musu a matakin farko dan kafa musu hujja. Aka ambato falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban falamma afala qala la uhibbul afilin falamma ra'a al-qamara bazigan, aka je falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Bilkisu alhuda-huda ya kawo labari ya ce wajattuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Waɗannan a tarihi in ka bi kenan zaka isko cewa duk suna bautan gumaka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin rayuwar shi, waɗanda aka tura shi a matakin farko cikin su ne Qurayshawa. Qurayshawa suna da wasu manyan gumaka da suka riƙa abin bauta. Wa qalu afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Sannan suna da babban gunki da suke kira da suna Hubal. Yasa aka ce ba Quraishi in ya ma rantsuwa ya ce ya rantse da Lata da Manata da Uzza da Hubal, ya rantse da Allah, an kai bango kuma magana ta gare. Cikin mutane waɗanda suka hau kujeran naki, suka hau kujeran na'isa cewa su sun isa, a ciki akwai Fir'auna. Ya yi shela cikin mutanen shi ce ma alimtu lakum min ilahin gairi. Yazo ya ce ana rabbukumul a'la Fa akhazahu Allahu nakala al-akhirah wal ula. Mun biyo ko za mu biya kila alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Anan shi ma ya hau kujera ya ce shi ma Allah ne, a bauta mai. Da haka waɗannan dukkaninsu Allah ya kore da ma waɗanda ba su ba. Allah ya ce dukkaninsu ba abin bauta ba ne. Allah la ilaha illa huwa, ba abin bauta bisa cancanta sai shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala, alhayyu alqayyum. A cikin sifofi da ya sha bamban da waɗancan ababen shine shi Allah rayayye ne, cikakkiyar rayuwa, rayuwa wadda mutuwa bata san hanyarta ba, kuma ba za ta san inda hanyarta take ba, dan shi ya halicci mutuwa. Shi yasa ranar tashin alkiyama Allah zai ce da mutuwa ita ma ta mutu bayan an gama. Ma'ana 'yan aljanna in sun ware, mun shiga aljanna insha Allah, 'yan wuta suna wuta, sai Allah ya ce da mala'ika Jibrilu, aje a zo da mutuwa, a zo da mutuwa a tsayar da ita tsakanin aljanna da wuta. Fa yuqalu li ahli aljanna, sai a ce da 'yan aljanna, mu kenan in Allah ya yarda, ya ahli aljanna ittali'u, ya ku 'yan aljanna ku leƙo mana. Sai su leƙo, mu leƙo daga cikin gidajenmu na aljanna, muna masu jimami da tsoro kada a ce a komo duniya a sake yin sallah. Wa ya ahlan nar ittali'u, ya ku ƴan wuta kuma ku leƙo mana. Su kuma sai su leƙo suna masu sa ran za a ce a fito daga wutar. Sai a tambaye mu gaba ɗaya a ce ma haza, menene wannan? Kowa sai ya ce almaut, mutuwa ce. Ya aka yi muka santa? Dan ai kafin mu je lahira zuwa na ƙarshe, kowa a duniya ran da zai bar duniya sai ya ganta. Duk ran da mutum zai mutu ai sai ya ga mutuwa. Da haka ran da yake ganinta a wancan karan, karo na biyu ne yake ganinta, ya san mutuwa ce. Da haka sai mala'ika a ce ya yanka mutuwa, kwantar da ita, dan za a zo da ita a bisa ala cin ƙaho, manyan ƙahohuna. Mala'ika zai kwantar da ita, a danna ta, a yanka ta, yi shure-shure, jini ya fita, mutuwa ta mutu. A sa mai shele-shele ya ce ya ahlal janna, ya ku ‘yan aljanna, ku koma cikin aljanna, khuludun fala maut, ku dawwama ciki, mutuwa ta mutu, hankalinku ya kwanta. An ce ‘yan aljanna, in ji Aisha matan manzon Allah, ta ce inda farin ciki yana sa a mutu, ranar ‘yan aljanna sai sun mutu saboda murna cewa yanzu ba mutuwa a wannan gidan, ba mutuwa. Ai wa ya ahlal nari khuludun fala maut, ya ku ƴan wuta kuma ku koma wuta, mutuwa babu ita, rayuwarku a cikin wuta za ku yi. Allah ka tsare mu. Aya tana cikin suratu Maryam, wa anzirhum yawmal hasra idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minuna. Da haka Allah shi rayayye ne, baya mutuwa. Shi ya sanya ya tsara, akwai wasu ababe da Allah ya tsara su, daga ciki akwai ita magana mutuwa, daga ciki akwai misali Annabi Ibrahim, lokacin da suka tattauna da wannan mutumi da ake kira Namarus, sai ya ce ni ubangiji na shine wanda ke fito da rana daga gabas ta je yamma kullum, kai kuma tunda ka ce kai ma abin bauta ne, gobe ka fito da rana daga yamma in ka isa. Fa buhital ladhi kafara. Wannan yasa ya zo kamar yadda Imam al-Qurtubi aka kawo a tafsirin sa, Allah ya yi rantsuwa ya ce ina rantsuwa da buwayata, kafin duniya ta nade ni kuma sai na fito da rana ta yamma dan a san ni zan iya, dan kada ɗauka na an kalubalanci wancan, to ni kuma sai na zo da ita ta yamma. Yasa yana cikin manyan alamomin tashin kiyama 10 da muke jira, suna nan, gobe za su fara bayyana. Gobe ba gobe a zahar Asabar ba, gobe nan kusa. Kullu ma huwa atin at, da abu da aka mai zuwa ne, to ai ya riga da ya zo, kawai ka zauna ka jira shi. Dan haka Allah ya sa mu dace. Da haka a nan rayuwa Allah sai ya tsara wani abu, sai Allah ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke rayuwa akan doron ƙasa wannan, kowaye ko me, sai ya mutu. Kowaye kowaye, annabawa ma bata bar su ba, ba wanda ya kai daraja annabawa kuma. A mala'iku babu, a cikin bil'adama dama su ne shugabanni kuma. To mutuwa ma da ta zo ɗaukan su take. Falau kanat ad-dunya tadumu li wahidin Inda a ce duniya za ta dawwama ta bar wani mutuwa ba za ta karɓe shi ba, lakana Rasulullahi fiha mukhallada, da manzon Allah shi zai dawwama, ba zai mutu ba. Amma yau ina yake? Ya rasu manzon Allah. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Dan haka waɗannan ababe da ake bauta mawa, sai Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi jahannama antum laha waridun. Dan haka Allah shine rayayye. Wannan ya tabbatar da shi a Qur'ani daban-daban. Misali, Allah ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Haka Ubangiji ya ce huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Haka Allah subhanahu wataala shine rayayye wanda yake baya mutuwa, jalla fi ula. Sannan alqayyum, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Allah shine tsayayye, shi tsayayye ne akan kanshi, sannan ya tsayu akan bayin shi. Zaka ga mutum ba musulmi ba, amma Allah na azurta shi. Zaka ga mutum yana zagin Allah, amma Allah yana azurta shi, yana ba shi duk abin da ya dace. Shi Allah yana sauke nashi wajibin. Abin da ke wuyan bawa na bauta, in bai sauke ba, za a haɗu ranar lahira. Shi Allah dai shi ya halitta, to fushin rashin bauta bai sa ya daina bayarwa ba, ya ci gaba da bayarwa, ya sauke duk wajibin da ya dace. Allah yana da haƙƙi na ya halicci bayi, ya sauke nauyin da ya halitta, shine ya raya su, ya azurta su. Arziki yana da faɗin ma'ana, arziki ta ko'ina, Allah dai ya sauke wannan. Amma bauta da bawa zai ma Allah subhanahu wataala, idan bawa bai yi bauta ba, wannan Allah na bin shi bashi. Ran tashin kiyama za a haɗu, sai a nan ya biya bashi kenan. Dan haka Ubangiji subhanahu wataala a wata aya yake cewa afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhum. Wannan tsayuwar Allah din, ya ƴan uwa, da ya zamto shine alkayyum, yana daga abin da jiya muka ishara na kissa Annabi Musa da muka ba da. Yana daga abin da aka yi magana na wannan shine faɗin Allah da yake cewa inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Tsayuwar Allah yasa yake riƙe da sammai, tsayuwar shi yasa yake riƙe da kasai, dan ba su gushe ba, ba su rubta ba, ba su halaka ba, ba su lalace ba, ba su gurɓace ba. Wala in zalata, su sammai ɗin nan ko kasai ɗin nan, inda a ce tsarin su zai tafi, ga sunan yanzu suna rugujewa, ko sammai ga sunan suna tahowa daga sama. In amsakahuma min ahadin min ba'dihi, wane ne ya isa ya riƙe su ya mai da su tsarin yanda suke su tsaya? Innahu kana haliman ghafura. Lalle Allah mai haƙuri ne kuma shi mai juriya ne, yana da haƙuri da juriya. Duk duniya a bayi da Allah ya halitta, ba wani wanda yake wanda duk yanda daula ta kai, duk yanda mutum ya kai, duk yanda mulkin mutum ya kai, in Allah ya so kwacewa yanzu zai ƙwace, in Allah ya so karya shi yanzu zai karshi, yanzu zai karshi kasa. Amma saboda juriya ta Allah sai bar mutum ya ta tsalle yanda yake so. Hatta iza inna Allah la yumli lil zalim hatta iza akhazahu lam yuflithu. Zai bar shi ta tsallen shi yana abin da yake so. Amma fa duk ran da ya shiga hannun Allah, to shikenan kuma labari ya canza. Kuma ga tsarin Allah, in bawa ya shiga hannun Allah, duk duniya har mala'ikun Allah ba wanda zai isa ya je ya ce ya Allah ina roƙo ka saki wani ka dan Allah, ba wanda zai wannan. Idan Allah ya riƙe bawa ya mai ba wani wanda Allah ya sani cewa wane ne kadai in ya zo zai iya cewa a bani ceton shi ya Allah ya haƙuri, ba wannan mutum. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. La ta'khudhuhu sinatun, gangadi baya kama Allah, la nawmun balla na bacci. Wanda bai yi gangadi ba ina ga maganar banci. Malaman luga suna cewa idan aka ce as-sina shine an-nu'as, gangadi kenan da Allah ya ce iz yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu. Malamai da dama sukan kasa bacci gida uku ne, wanda shine kaso wanda yafi shahara. Kaso na farko shine sinatun, gangadi. Wannan sinatun din shi shine gangadi wanda idan ya tashi zuwa, galibi malamai suka ce sina shi yana zuwa ne kawai mutum ya ji kanshi ya fara mai nauyi. Idan mutum yana jin bacci, wani lokaci akai zai fara jin nauyi. Sai na biyu, mataki na biyu shine annu'as. Annu'as shine abin ya gangaro idan mutum, idan shi ya fara ɗaukan alama. Na uku na ƙarshe shine annaumu, bacci, wanda shi ba a yi ɗan adam da ya taɓa sanin ƙarfe kaza da minti kaza daidai ne bacci ya ɗauke ni ba. Wani san wani bacci ɓarawo, in ji Bahaushe. Kawai dai mutum zai je kwanta, zai dai farka ya ga asuba ta yi, amma in muka ce ƙarfe 10 da minti nawa ne bacci ya ɗauke ka, ba zai iya sani ba. Yasa ɗan adam yana da rauni. Sannan ya tabbata hadisi, manzon Allah an tambaye shi, ya Rasulullah, a fil jannati nawmun? Manzon Allah, wai shin a aljanna za a yi bacci? Zalla ya ce ba a bacci a aljanna, ba a bacci. Ya ce annawm akhul maut, bacci dan uwan mutuwa ne. Idan dai mutum yana bacci, wata sai ya mutu. Amma aljanna ba a bacci, har ko ne kawai na arziki za a ta gudanarwa insha Allah. A jikin ɗan adam, sinadari ko na'urar da ke sa a ji bacci, dama tun lokacin da 'yan aljanna za su shiga, wannan sinadarin an cire shi. Jijiyoyin da ka ji bacci an cire. Yana daga abin da ya sa a duniya muke bacci, mun gaji, mun zo kasuwa mun gaji, mun je ofis mun gaji. A aljanna ba inda za ka je, ba neman kuɗi, ba cefane, ba business, ba abin da za ka yi, komai an tanaje shi. Allah ya kai mu. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Da haka bacci, gyangyaɗi, subhanahu wata'ala baya kama shi, ballantana bacci ya abin nan. Da haka wasu malamai suka ce wannan la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun kusan taukidi ne fa ga abin da ya gabata. Idan an ce taukidi, yana ƙarfafa zancen da ya gabata da Allah ya ce alhayyul qayyum. Kasancewan shi rayayye tsayayye, shi yasa ma shi baya gyangyaɗi, ballantana ma ya bacci. Ko da yaushe yana cikin zartar da al'amura, kulla yaumin huwa fi sha'anin. Wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Abinda ke cikin samai bakwai, abin da ke cikin ƙasai bakwai na Allah ne. Anan wannan jumlar malamai suna ce mata, a malaman luga suna cewa kalmar lahu laddalala alal hasri. Kamar ya alhasri? Idan aka ce alhasr, shine a takaita ma abin da ana nufin shi kadai ne, wanda ba shi ba ba to zai iya wa wani mana da kaso ciki. A Larabci haka maganan take. Wannan shi ake ce mawa alhasr, kamar yadda Allah ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihuna, ula'ika humul mu'minuna haqqan, ala innahum hum. In kana neman mabannata, to wannan in ka same su ba ka gama. Ala innahum humus sufaha'u. In dai kana neman masu wauta, ka zo kan waɗannan, to kan ma ka je wani waje, turki kawai a wajen. Ula'ika humul khasiruna, waɗannan su ne hasararru, to ka je wajen wasu. Lahu mulku samawati wal ard. To shi ya sanya maganar samai da kasai a cikin Alkur'ani, Allah ya kawo shi da salo iri daban-daban daban-daban a cikin Alkur'ani. Malamai suna cewa da Allah ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai ɗaya, ta biyu, ta uku har ta bakwai, da duk abin da ke cikin ƙasai ta ɗaya har zuwa ta bakwai, duka na Allah ne. Mulkan wa khalqan wa abidan wa kulluhum tahta qahrihi. Halittarsa ce, bayin shi ne, mallakin shi ne, kuma shi ke da iko da su duka. Ko da a yau kaga an ce ma wani kai sallah bai yi ba, akwai ran da zai ce ya Allah, yau zan yi. Amma ranan kuma kashin shi ya bushe, ya riga ya yi latti. Duk wani wanda kaga yana wani abu wanda bai dace ba, bai shiga hannu ba ne. Idan aka kai lokacin da ya shiga hannun Allah, inna akhzahu alimun shadidun. Riƙon Allah yana da tsanani sosai. Allah ka sa ba mu cikin waɗanda Allah zai yi ma irin wannan kamu. Da haka wannan ana kore cewa babu wani wanda yake cancanta bauta fa sai Allah, tunda duk abin da ke sammai nashi ne, duk abin da ke kasai nashi ne, to shi kaɗai ya cancanta kenan a bauta masa, jalla fi ula.
Ya tabbata a ayoyin Qur'ani ya ce wa min ayatihi al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Da ka sammai daga sai ya ƴan uwa na Allah ne, mallakin shi ne, abin da ke ciki nashi ne. Qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah kataba ala nafsihi rahma. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara, kuma haka abin yake. Shi ya halicce su kuma. Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusula alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Mulki, cikakken mulki a sammai duka da ƙasai na Allah ne. Shi ya sanya duk wani mai mulki, an mulkin siyasa ne, shekara 10 baya da ta wuce 20 ba shi ba ne a kujerar. Shekara 10 mai zuwa gaba ba shi ba ne a kujerar. Mulki ne na shekara takwas takwas, wasu kuma shekara huhudu suke, wasu kuma suna tahta mashi'atin lahi. Kamar ya tahta mashi'atin lahi, zai hau mulkin ba raban kila ma zai gama. Yau ya hau, bayan wata ɗaya ya fara rashin lafiya, sai a ba da riƙon ƙwarya ya tafi neman magani, kila daga nan ya tafi kenan. Amma mulkin Allah ba wanda ya san farkon shi, kuma ba wanda zai ga ƙarshen shi. Cikakken mulki kenan. Shine ya ƙage halittar sammai da ƙasai, shi ya halicce su. Can Allah ya ba mu labari, qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada. Sannan wannan sammai bakwai da Allah ya halitta da ƙasai bakwai, girman su ya wuce tunanin ɗan adam. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah ta hannun Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya ba mu labari. Ya ce daga nan in mutum ya tashi yana so ya je asalin sama ta ɗaya, yana da tafiyar shekara 500 ne. Sannan kaurin ginin da Allah ya ajiye a ita sama ta ɗaya, maimai ɗin wannan ne. Ita ma tafiyar shekara 500 ne, ka shekara 1000. Abin ban burgewa a hadisin manzon Allah bai faɗi a wani samfurin kayan tafiya ko na'ura ba. Jirgi ne, mota ne, raƙumi ne, doki ne, manzon Allah haske ne ba a faɗa ba. Amma turawa yanzu sun zo suna wani lissafi wanda in ma baka gane me ake nufi kai za ka gane. Sun hasko sun gano wata duniya a gudun haske, in za ka yi gudu irin naka kunna fitila ka ganta ga ta can ta kai gasan misali, sai ka shekara biliyan kaza za ka kai wajen. Da a sararin samaniya sun gano a kowannen filin. Gudun haske a ƙwaƙwalwa ta ɗan adam, a iya karatun da muka yi na boko, ni dai ni ma iya inda ilimi na ya tsaya kenan, cewa abin da ya fi komai gudu shine gudun haske, speed of light. Ƙila akwai wanda ya fi shi ko? Wannan gudun hasken ba abin da ya fi shi, a haska haske haka har ya kai wurin. Kaga duk gudun mota dai hasken ya riga ta kaiwa, duk gudun mashin hasken ya riga shi kaiwa, duk gudun jirgi hasken ya riga shi kaiwa. Ƙara ma sai ya bi iska ya huhuda zai ji, amma haske ya riga ya kai. Don haka akwai aiki a gaban bayi. Abin da yake wajibi gaban mu shine musallama ma Allah. Sallama kuma wannan sallamawa, ko mutum ya ƙi, akwai ran da zai ji kawai yau ya sallama, kuma ranan tana nan kusa. Shine duk ran da mutum ya je shiga mala'iku ya gansu ido biyu, ranan zai sallama, ya ce to yau labari ya zo ƙarshe kuma shikenan sai wani labari. Ya ga yana kallon matar shi, yana kallon 'ya'ya da abokanai, yana so ya ce musu to ni fa mintuna kawai suka rage, sai a lahira za mu ƙara haɗuwa da ku. Amma Allah ya hana shi bakin, ba zai iya faɗi ba. Duk ɗan adam sai ya haɗu da wannan sa'atul akhira, lokaci na ƙarshe na barin duniya. Duk ɗan adam sai ya haɗu da wannan. Wasu ya zo musu a yanayi na daɗi saboda sun kasance a duniya suna ma Allah da'a. Duk wanda ya ma Allah da'a, da zai shekara bai magana, ran mutuwar shi in ta zo, in Allah da bakin zai buɗe. Amma duk wanda ya mutu yadda rayu yana saban Allah, idan mutuwar shi ta zo zai gane bai da wayo. Allah ya tsare mu. Duk wannan samman ya ƴan uwa da ƙasai, wallahi ba wani abu da ke motsawa face a ganin Allah ke motsi. Dukkaninsu, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un, ya ce fil ardi wala fis sama. Kaga Allah ba abin da yake boyuwa gare shi, sawa'un a sama ne ko a ƙasa, babu abin da ke boyuwa, yana sane da komai. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min 'amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiduna fihi.
Wa ma ya'zubu an rabbika min misqali dharra. Allah ya ce wannan halittun da na halitta, ba wani digon abu saboda kankantan shi da zai motsa face ina sanar da shi. Suna can gaba Allah ya ce ala, naka ku saurara ku ji, inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Mallakin Allah ne duk abin da ke sammai da ƙasa, mallakin Allah ne. In mu mallakin shi ne kenan, ya kamata in ya ce mu yi mu daure ne. Duk yanda kake jin baka jin daɗin tashi da asuba kai sallah, ka daure kai. Shekaru ba su da yawa, 40, 50, 60 ka gama. Allah ya yi mana tawfiki duka. A sammai akwai zinarai, walawalai da ma wasu ma'adanai wanda ba wanda ya sani, wannan Allah shi ya sani. Amma a nan duniyar mu fa akwai dukiyoyi da yawa. Ƙasa ta ɗaya, ta biyu, akwai su ajiye, duk wanda zai haura ya haka ya je zai isko. Allah ya tattara ya ce kaga wannan duka sammai da ƙasa, ya ce walillahi mirathus samawati, gadan su ba ɗaya, mallakin kayan da ke ciki duka Allah ya ce nawa ne, ni na halitta. Yanzu duk kuna ɗan yi ne, wannan ya miƙa ma wannan, ya shekara 40 ya fita, wannan ya siya, har ku ɗan samu inda za ku rayu. Amma duk za a zo lokacin da za a busa ƙaho, duniya ta ƙare. Allah ya ce to yanzu nawaye arzikin, nawaye? Ranar da za a yi busan ƙaho na farko, bisa maganan da take cewa busan ƙaho guda biyu ne, in na uku ne, in guda uku ne kuma a maganan nan busan ƙaho na biyu da Allah ya ce wa nufikha fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ranan da za su ciji yatsa, ya daɗe bai taɓa ganin miliyan su miliyan ba. A ranar an busa ƙaho, ga ta nan a banki, manajan ya faɗi ya mutu, malam, mutane sun mutu, ga wayoyinsu nan, ga kuɗaɗe duk a ciki, amma bai da wani amfani, amfanin kuɗin ya ƙare. Yanzu abin da ya saura, za a je lahira ne a yi accountability, ya kai ka samu, ya ka kashe. La tazulu qadamai al-abdi yawm al-qiyamati hatta yus'alu an arba'in. Wa huwa alladhi fi as-sama wa huwa Allahu fi as-samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun ko ma taktumun ma taksibuna. Shine Allah dai a sammai ɗin nan, kuma shine dai wanda yake mallakin ƙasa. Allah ya ce ya san sirrinku. Malamai suka ce ya kawo kalmar sirri da wanda ya san sirrinka, to abin da yake a bayyana ba ma magana shi ake ba. Sanin sirrin da Allah ya mabayi, ga can ya faɗi a cikin Qur'ani, ya ce walaqad khalaqanal insan, haƙiƙa mu muka halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Ba fa abin da ka aikata ba, ba abin da kake tattaunawa ne za a yi kaza, a'a, abin da zuciyarka take faɗi. Kaga dai baka yi magana da baki ba, Allah ya ce na sani. Mala ai an gama da kai, an gama da ɗan adam kawai tun a nan. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful kabir. Malamai suka sake cewa Allah ya ce lahu ma fis samawati, a madadin ya ce lahu man fis samawati. Ma tadullu ala ghairil uqala, man tadullu ala al-uqala. Aka ce ma ma'ananta sananne ne, man to idan ka auna halittun Allah, malamai suka ce da al-uqala da ghairil uqala, ghairil uqala sun fi yawa. Suka ce shi yasa Allah ya amfani da ita a wannan ayat. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan Allah bai ce lahu ma fis samawati wa ma fil aradina, bai ce al aradina ba, saboda tsarin Qur'ani ya tafi Allah bai yin jam'in kasai, amma sammai ana yin jam'in su. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne wannan wanda zai yi ceto a wurin Allah in ba da izinin Allah ba? Ma'ana a wurin Allah za a yi ceto, amma fa sai da izini. Kisa ayoyin da ke magana akan ceto suna zuwa da salo iri daban-daban. Wasu ayoyin su ce ma ba ceton ne kwata-kwata. Mayan da Allah yake cewa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Kaga wannan kwata-kwata ta gori ta ce babu ne. Wal kafiruna humuz zalimun. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in walaqad ji'tumuna furada Kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tanzurun wa ma kuntum taz'umun. Hal yanzuruna illa an ya'tiya, hal yanzuruna illa ta'wilahu yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Kaga aiki ya lalace, mutum yana cewa ya Allah a maida ni duniya in gyara ayyuka. Ai aiki magana ta lalace. Allah ya tsare mu da wannan kalma Allah ya wallahi mutum ya ga ya samu matsala a gaban Allah kuma so ɗaya zai je. Ai wannan ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kula da ayyukan da muke aikata. Wannan jarabawa ta lahira so ɗaya za a yi ta, ba maimai ba saki. Mu gyara ba sai Allah ya gyara ba. Wasu ayoyin su ce a'a za a yi ceto, kamar yadda Allah yake cewa yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna ash-shafa'a, sai Allah ce illa man ittakaza inda rahmani ahda. Kaga illa man ittakaza inda rahmani ahda, shi wannan zai yi ceto kenan. Haka Ubangiji ya ce yawma la tanfa yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man azalahu ar-rahman. Za a yi ceto amma sai wanda Allah ya mai izini. Wala tanfa'u ash-shafa'atu indahu illa liman adhina lahu. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah. Ceton za a same shi amma sai bayan Allah ya yi izini. Kaga waɗannan su kuma suna tabbatarwa. Wata aya ta ce ceto kai na Allah ne fa gaba ɗaya. Abinda take nufi qul lillahi shafa'atu jami'a, ma'ana Allah ne Allah zai zaɓi waɗanda suka cancanci wuta za su, ko waɗanda kuma Allah ya riga ya kaddar ba za su wutan ba, amma fa warwas sun faɗi, jarabawa su wanwar sun faɗi kawai, amma Allah ya hukunta kuma su ba za su wuta ba. Sai Allah ya waru a cikin su, sai a duba cikin mu a zaɓo wasu bayan Allah, sai Allah ya ce cikin waɗannan ka zaɓo wasu ka cece su, a zaɓo wani a cece su. Kaga kenan Allah ne ya zaɓo ƴan wutan waɗanda yake so a ceta. Abin nan dan tunanin kada mutum ya ga wani wanda a nan duniya yana cewa shi ko malamin shi ya je wuta yana tare da shi. Ba a cewa shi in dai wani wuta ma aka kai shi, shi ana tare ba za a rabu ba. To sai wani masoyin shi, shi kuma ɗayan a nan Allah ya kaddara shi bai yi irin wannan wautar ba, sai Allah ya sa kuma Allah ya karrama shi zai yi ceto misali, sai ce shi wancan zai ceta, ba zai yi ba, sai dai Allah ya zaɓo wancan ɗin cikin waɗanda za a ceta. Da haka ceton gaba ɗaya ashe na Allah ne, da wanda za a ceta da wanda zai yi ceton gaba ɗayansu Allah ya musu wata tagoma shi ne duka. Allah ya sa mu dace. Quraishawa mutanen manzon Allah suna cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa inna Allah yahkum bainahum. Malamai sun kasa ceto kusan gida biyar ne. Ceto na farko shine ash-shafa'atul uzma, ceto wanda yake na gaba ɗaya. Wannan yana hannun manzon Allah shi kadai Allah ya ba. Ranar tashin kiyama za mu haɗu akar makalla za a rasa yanda za a yi. An tashi tsirara. Za a ce wane ne wai zai je ma Allah magana a zo a yi hisabi, tsayuwar ta yi tsayuwa shekaru kusan 40 a tsaye. A je wajen annabi Adam ya ce yau je wajen annabi Nuhu, har dai a zo wajen manzon Allah kowa ya sani. Allah ya je roki Allah a zo a yi ceto, kuma a zo a yi wannan ceton na belinmu da aka yi ranan tsayuwa da Allah ya kyala bayi duk aka tsaya. Wai zai je ya beli cewa a zo ma a yi ceton? Annabi ne kawai zai iya wannan. Sai ceto na biyu malamai suka ce shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda zai roƙa Allah ya sa su a aljanna mutum 70,000 cikin al'ummar shi, ko hisabi ba za a musu ba. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, da yake lokacin yana da rai, wani sahabi ana ce mai Ukasha ibn Muhsin yayi wuf, ya ce manzon Allah ka roƙa Allah ya sa ina cikin su. Manzon Allah ya ce kana cikin su. Sai na biyu yayi sauri ya ce manzon Allah ni ma. Manzon Allah yana da hikima, bai ce baka cikin su ba, Sai ya ce Ukasha ya riga ka. Kaga dai bai ce baka cikin su ba. Wannan wani azanci da salon magana ne na manyan mutane irin annabawa. Sai ceto na uku da manzon Allah zai, malamai suka ce akwai mutanen da sun cancanci wuta za a sa su. Manzon Allah zai yi roƙo cewa ko dai a sauƙaƙa musu ko kuma a yafe musu. Na huɗu su ne waɗanda suke musulmai ne, an sa su a wuta sun ɗan shekara 50, 100, 1000 kaza. Manzon Allah ya roƙa ya ce a ciro su haka, yayi haka. Sai ceto na gaba shine waɗanda ke aljanna, manzo Allah zai yi ceto ya ce yana roƙo a ƙara musu daraja. Wasu na ƙara ta har zuwa gida shida, su ce akwai ceto da manzo Allah zai ma'amminsa Abu Talibin, yana tsakiyan wuta, manzo Allah zai ce ya Allah, ina roƙo a dawo da shi gefe. Za a dawo da shi gefe, ya zamto kafafuwan shi ne kawai ke cikin azaba, amma fa duk da haka kwakwalwar shi an ce za a ga yanda kaga talge yana yi haka za ka ga kwakwalwar shi tana narkewa, tana tafarfasa, kafar shi ce kawai ke wutan shi, amma su manyan ogannin suna ciki. Zuku innaka antal azizul karim. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya tambayi manzon Allah ya ce man as'ada nas bi shafa'atika ya rasulullah, to waye zai fi morewa da cetonka? Ya ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi. Ya zo a hadisi wanda Imam Muslim ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu misla ma yaqulu summa sallu alayya. Idan kun ji ladani na kiran sallah, ku maimaita abin da yake cewa, sannan ku mun salati. Duk wanda ya mun salati, Allah zai mai salati. Sannan ku roƙa mun alwasila, fa innaha manzilatun fil janna. Zala ce wannan wasila din wani matsayi ne a aljanna, la tambagi illa li abdin wahidin. Ba a cikin duniya kakakab duniya, tun daga Adam, Adamun farko, har zuwa mutum na ƙarshe, mutum ɗaya Allah ya ajiye ma wannan wajen. Ya ce ku roƙa mun Allah ya sa ni ne. Malamai suka ce manzo Allah fa ya san shi ne, dan ba mai matsayin shi, amma ai yana so a al'umma shi wasu su samu su mata goma shi su shiga ƙarƙashin wannan umbrella. Sai ya ce ku dinga roƙa min, duk wanda yake roƙa min zan cece shi ni ma. Faman sa'ala li alwasila hallat lahu shafa'ati. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah, lafazin kursi an mai fassara biyu ne. Kursi, me kursi? Me kursi? Me kursi? Eh, kursi ba kujera ba ne. Idan ka je fadar sarauta inda sarakuna suke, akwai wani fulo wanda ake ɗaura ƙafa a kai, wannan shine kursi. Wani ɗan fulo da ake ɗaura ƙafa a kai, ba kujerar zaman ba, inda ake ɗaura ƙafa, wanda mai mulki ke ɗaura ƙafa a kai, wannan fa shine kursi. To kursiyin Allah, inda za a ɗau sammai bakwai da ƙasai bakwai a ajiye a kursiyin Allah, an ce ba za a gansu ba, sun ɓace saboda girman shi. Wasi a kursiyuhu, kursiyin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai, ya fi faɗinsu da girmansu. Wala ya'uduhu hifzuhuma, amma duk da haka Allah bai jin nauyin wai sama da sammai bakwai da ƙasan wai suna da nauyi ko dan halittun da ke ciki, Allah bai jin wannan, ba su mai nauyi ba. Wa huwa al-aliyu, Allah shine maɗaukaki, ɗaukaka uluwu zat wa uluwu sifa. Allah a zatin sa maɗaukaki ne, ya ɗaukaka sama da kowa, sannan sifofin Allah madaukaka ne. Wa huwa al-aliyu al-azim, sannan Allah shine mai girma, girman shi ya buwaye kowa. Duk girman mai girma, in aka ce Allah sai ji shi ba babba ba ne. Ubangiji ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyin Allah ya kewaye sammai da ƙasai wajen shimuli. Wasu malamai kamar Abdullahi dan Abbas ya ce kursi da a wannan ayar, dan shi lafazin kursi a Qur'ani haka guda biyu ne. Ɗaya shine wannan, na biyu shine wanda ya zo can cikin suratu Sad, Allah yake cewa walaqad fatanna Sulaiman wa alqaina ala kursiyihi jasadan summa anab. Wannan ana magana kursiyin Allah, wancan kuma ana magana akan kursiyi na Annabi Sulaiman alaihi salam. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
Kursiyin Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwaci, ya yi faɗi, ya yi girma ta yadda ya girmaci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Sannan wannan kursiyi, ya ‘yan uwa, yana cikin ababe guda takwas wanda malamai suka ce la yalhaqu al-adam. Me ma'anar la yalhaqu al-adam? Babu, ba za ta taɓa riskansu ba. Ba za a taɓa yin lokacin da za a ce yanzu ba kursiyi. Kamar ya fallan takarda, idan ka kunna mai ashana ka ƙona shi ya ƙone, to kan in ka hure ka watse ya tafi, ya tafi, babu shi. Kuma akwai ababe guda takwas baka isa ka ƙara, baka isa ka batar da su ba cikin halittun Allah da Allah ya halitta. Na ɗaya, lau allon Allah, ba wanda isa ya tafiyar da wannan Allah. Al'arsh, al'arshin Allah yana nan, ba abin da ya isa ya tafiyar da shi. Alƙalam, alƙalamin nan da Allah ya halitta na ƙudura, wanda lokacin da Allah ya halicci allon ya halicci alƙalamin, sai ya ce, wani manzo Allah hadisi ya ce a nan duniyar mu ne awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, farkon abin da Allah ya halitta shine wannan alƙalami din. Fa qala lahu uktub, Allah ya ce ma alƙalami yi rubutu. Alƙalami ce, ya Ubangiji, me zan rubuta? Ya ce ka rubuta abin da zai faru daga yanzu ɗin nan har zuwa ran tashin kiyama. Ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah, rubuta duk abin da zai faru daga yanzu zuwa tashin kiyama. Manzo Allah ya ce fa kataba maqadira kulli shay'in, alƙalamin ne ya rubuta duk wani abu da zai faru. Tinubu zai hau mulki, zai faɗi zaɓe in an zo, ko ba zai faɗi ba, ko ya za, duk ya rubuta komai. Za su zo su ta wahala su dai kawai, amma abin da zai faru Allah ya riga ya gama. Wallahi an riga an rubuta komai. Duk abin da kaga bai same ka ba, wallahi ba naka ba ne, ba naka ba ne. Allah ya riga ya gama komai. Allah ya raba arziki, ya gama komai, kowa ya sallame shi, ba wanda ke taɓa arzikin wani. Kwastoman ka naka ne, wajen ka Allah ya kudurta zai sai haka, sai zai sai kaya, wallahi sai ya siya. Ya je kasuwa ya gama yawon shi, kuma gashi ka tsala mai tsada, ya wuce ta shagunan da ake sai da irin abin, Allah ya hana shi ganin su, wallahi sai ya dawo, saboda Allah ya rubuta naka ne wannan cinikin. Yana faruwa ko? Allah ya sa mu dace. Law allahu wal arsh wal qalam wal kursi wal janna wan nar wal ruh. Ruhi, in mutum ya rasu ruhin shi yana nan, an tafi da shi. Shi yasa manzon Allah hadisi ya ce inna ruha iza qubida, dan adam, duk dan adam in ya mutu aka zare ruhin shi, rai aka tafi da shi, tabi'ahul basar, ido sai ya bi shi da kallo. Shi yasa duk mutum in ya mutu, yawanci in ka zo kafin a rufe idon shi zaka ga sama ya bi kallo, yayi can an tafi da ruhin yana kallo, amma bai isa ya ce a dawo da shi ba. Sai a ban mana gangan jiki nan kuma. Mutum da ɗazun nan ya gama sa kaya, yanzu ko motsi ba zai iya ba. Duk ɗan adam sai ya haɗu da wannan. Je ka ga mutum wanda gashi nan ka kaman ka taɓa, wane tashi mana, ba zai tashi ba, ya mutu. Shi ya tafi, saura ni, saura kai. Kuma dole shi hakan ta faru. Mu je a bi mu da accountability, ya muka zauna da iyayenmu, ya muka zauna da matanmu, ya muka zauna da maƙotanmu, ya muka zauna da kanmu, amanar da Allah ya ba mu. Tambayi bawa ɗaya bayan ɗaya, ba za a zalunci shi ba, amma ya sani a duk inda yake zuwa yake yin karatu, in Allah ya faɗi magana ko manzon Allah ya faɗi wannan abin, sai an tambaye shi. In dai na tambaya, ka san kaza ko baka sani ba? Ce ya Allah na san. Me yasa kai kaza rana kaza, rana kaza kai kaza, rana kaza kai, me yasa? Ce na manta ne, ko ya ce kuskure ne, ko ma dai me zai ce dai ya tanaji ansa. Ranan tana nan zuwa kuma. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Na faɗe su guda takwas ɗin? A bakwai na faɗi, saura ɗaya. Na ƙarshe shine ajabu zanab. Duk ɗan Adamu in ya rasu kuka binne shi a kabari, akwai ƙashi ɗaya wanda shi bai lalacewa. Wani ɗan ƙaramin ƙashi a baya, mahaɗar ƙashi ta can ƙasa, malamai suka ce shi Allah ya haramta ƙasa ma ba ta cinye shi.
Ana samun wasu masu taurin kai, in sun je sun sami irin shi, sai su samo ƙashin, sai su ƙona, su daddaka daddaka, sai su hura tokar. Ku kashi kashi ɗaya kuka hura. Akwai wanda da ya zai mutu ma wasici ya bari, ya ce a ƙona shi, toka a raba ta gida uku, a binne wata, a watsa wata teku, a watsa. Kuma wallahi sai da Allah ya tashe shi. Allah ya ce, "Bawa na, me yasa kai haka?" Ya ce, "Gashi na." Ya ce, "Allah, tsoro nake ji wallahi, na san ban kyauta ba," in ji shi. Ya ce, "Na tabbatar in mun haɗu akwai matsala." Ya ce, "To gashi na tashe ka kuma." Ya ce, "Gaskiya ne ya Allah. To yanzu ya za a yi?" Ya to ai an gama kuma. Ya ce, "Ka ji tsoro?" Ya ce, "Tabbas Allah, na tsorata, don na san lallai ban kyauta ba." Ya ce, "Ka ji tsoro?" Ya ce, "Na tsorata sosai kuwa." Ya ce, "To na yafe ma tun da ka ji tsoro." A nan mu a cikin mutane, ka lura da kyau, mutane mai matsayi abin da yake so in ka mai laifi ka saduda, ka saukar da kanka. Wannan shine tuba a wurin Allah. Duk yadda kake jin ka isa, in dai aka koma janibin Allah, to ka sadda kanka ƙasa, ka natsu, ka shiga fadar Allah sallah, kai kuka, kai ƙaran kanka wurin Allah, Allah zai yafe ma. Allah ya sa mu dace. Wata rana Jabir dan Abdullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi dangane da wata tafiya da wasu cikin sahabbai suka yi, wasu suka ce har da Jabir ciki. Bayan sun dawo, manzo Allah ya ce, "Ba za ku bani labarin mafi abubuwa masu ban mamaki da kuka gani ba a can garin da kuka je?" Ya ce, "Ya Rasulullah, mun ga wani abu ni dai ya ban mamaki." Ya ce, "Menene?" Ya ce, wasu matasa ne suka taho haka, sai ga wata dattijuwa ta taho da tulu ko kaya a kanta. Ko da suka zo, sai ɗaya ya sa mata ƙafa ko kuma suka ture ta, tulun ya faɗi, abinda ta ɗauko ya lalace. Dattijuwan da ta waigo ta kalle su matasan nan suna ta mata dariya, ba ta san a cikin su kila waye ba ko kuma ta sani. Ta ce, "Saufa ta'lamu ya gudar." Ta ce, "Ya kai wanda kamun wannan bannar," ya ce, "da sannu za ka sani. Ni dattijuwa ka zuban min da kaya, ka sa min kafa, za ka sani. Iza wada Allahu al-kursiyya, randa Allah zai sauko da kursiyin shi, a sauko da al'arshi da kursiyin Allah, Ubangiji ya zauna. Wa takallamatil aidi wal arjul bima kanu yaksibun, hannuwaye da kafafuwa su ba da labarin abin da suka yi na rashin da'a. Saufa ta'lamu kaifa amri wa amruka, a ranan zaka san ni da kai abin da kai yanzu ya za a kare." Ture ta fai kaya baɗi, ba haƙƙinta yake zara duk wata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaji wannan yace, "Sadaqat, sadaqat, sadaqat." Yace maganar da ta faɗi gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Allah subhanahu wataala ya haramta irin wannan. Ya mutane za su yi albarka a cikin mutane in suna rayuwa ya zamto akwai dattijai a cikinsu amma ba su tausayin su? Wannan al'umma ba za ta yi albarka ba. Mai sauri mu karasa, an ce lokaci yayi tun ɗazu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, "Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard." Nayi tsallake ko? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ko? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah yana sanar da abin da ke gaban bayinsa da abin da sauro a baya. Wasu suna fassara shi a baibai, ma'ana ma bainihim abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum da abin da suka baro a baya. Wasu kuma su ce ma baina aydihim duniya kenan, ma khalfahum abin da ke gaban su wanda za su yi su kenan. Allah duk yana sanar da wannan. Ya kawo shi da fi'ili mudari. Wanda zamani Allah shi ya san me zai faru a gaba, me mutane za su isko a gaba, me suke yi a yanzu. Shine ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Ilimi da ya akwai ilimin abin da ya faru a baya, akwai ilimin abin da ke faruwa yanzu, akwai ilimin abin da muka tsara za mu yi shekara mai zuwa inda rai da lafiya, sai kuma akwai ilimin da mu ma ba mu san shi ba. Shine ma ya kana kaifa yakunu, ilimin abin da bai faru ba kuma ba zai faru ba, amma da zai faru a ya zai faru, wannan Allah ne kawai ya sani. Wannan Allah ne kawai ya sani. To don haka Ubangiji yana sana shi da wannan ilmomin gaba ɗayan, shine ya alamu ma baina aidihim. Wannan da aka ce ya alamu ma baina aidihim, lamirin him yana kuma zuwa ga waye? Wasu ka ce bayi dukkaninsu, wasu kuma suka ce mala'iku, amma da mala'ikun da bayi duka duka bayi ne. Da haka Allah yana sane da abin da ke tattare da mu dukan mu gaba ɗaya.
Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Sannan su bayi ba su kewayi ilimin Allah da komai ba, ba abin da suka sani. Bari in biya kissa ɗaya wacce duk kun santa. Annabi Musa ya zo ya yi karatu, ya ratsa, ya shiga Attaura, ya biya, ya yi wa'azi, zukata suka ɗau saiti. Wani cikin ɗalibai ya ce, ya annabin Allah, ya ce, wai amma a duniyan nan akwai wanda ya kai ka ilimi kuwa? Annabi Musa yana magana da Allah. Na Musa ya yi shiru. Na Musa ya ce, ba wanda ya kai ni ilimi. Bayan ya koma gefe can an gama karatu, sai Allah ya yi magana da Annabi Musa ya ce, kai amma tambaya waye ya fi ilimi, sai ka ce kai ne? Sai ya Ubangiji, ya ce ba kai ba ne, wanda ya fi ka ilimi kuma a cikin mutane ne. Yana da rai? Allah ya ce yana da rai, ya fi ka ilimi. Ya ce Allah, wane ne? Ya ce bawa na Khidir, ya fi ka ilimi. Ya ce ya Allah, ka min izini in je in ƙaro ilimi wajen shi? Ya ce eh, ka je. Wane gari yake? Ya ce a shi ba a gari yake ba, a cikin ruwa yake rayuwa. Ruwa kuma? Ya ce ruwa. Ka ɗauki kifi soyayye kai guzuri da shi, kifin shi zai nuna ma inda yake. Annabi Musa ya samu guzuri ya haɗa, zai yi tafiya, ya ɗauko ɗaya daga cikin almajiran shi wanda ake kira Yusha bin Nun. Wasu malamai sun ce daga baya shi ma ya zama annabi. Suka tafi, ya ce to kai za mu tafiya, ka sa ido kan wannan kifayen, duk inda kaga wani ya motsa ya tashi ya yi rai, ka fasanar da ni. Suka yi tafiya, kisan na cikin Suratu Al-Kahfi, duk kun sani. A ƙarshe suka shiga, Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina. Dan da suka je, aka je aka ga ƙofar kifi, ga yi nan inda kifi ya shiga, ga rami nan. Da suka je sai rami ya buɗe, amma fa in suna takawa laima ba ta taɓa kafa su, kai ka ce an sa kwalba su bi ta kai, amma ƙarƙashi ga kifaye nan na wucewa, yana kusan gidan gilas. Suka shiga, za su shiga, Annabi Musa ya ce to ai ni zan je makaranta ne, kai ka gama aikin ka, ka koma. Yushau ya tsaya ya shiru, ya kalli wajen nan, ya ce yana roƙonka, ni ba karatun zan je a yi a aji ɗaya ni da kai annabin Allah ba, ina so in je in ga waye wani mutumi ne wannan, waye wannan. Na Musa ya ce shi yasa Allah ya ce fa wajada, su biyun sai suka isko wani bawa daga cikin bayinmu. Kaga ashe ba bai zama lalle fa shine yafi kowa ma ilimin ba a lokacin. Dan Allah ya ce abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina. Bayan duk an yi wannan, ya ce ma Annabi Musa, ya ce kai ba za ka iya koyan ilimi wajena ba, saboda kai kana da fushi. Mai koyan ilimi sai ya yi haƙuri. Wannan duk wanda yake ɗalibi irin za ka gani, duk mai koyan ilimi sai ga ya haɗa da haƙuri. Bayan an gama, Annabi Musa ya ce ya za ka ce ba zan iya ba? Sai ce a ba za ka ce ya ce to ga zai na da ka'ida ne ɗaya, za mu tafi zan ma karatu, amma na ka'ida ta ko me ya faru kakkai magana, ko me ka gana ba ruwanka, amma da zan ma bayani. Bayan sun fito daga cikin teku, a nan suka yi sallama, shi ɗalibin Annabi Musa ya tafi, Annabi Musa kuma suka kama hanya, suna tafiya gefen teku. Can sai wani tsuntsu ya taso fir, yana zuwa sai ya sauka gefen ruwan. Sun tsaya suna kallon shi, sai ya ebo makwarwa ɗaya na ruwa ya sha, ya ebo na biyu ya sha, ya ebo na uku ya sha, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, sai ya tashi ya wuce. Sai kai Kidir, sai kawai ga ka kalli Annabi Musa, ka ce ka ji me ya ce? Annabi Musa ya ce wa eh wancan tsuntsun. Ya ce tsuntsu? A sha ni ban ji me ya ce ba. Ba ka jin magana tsuntsaye? Ya ce ya shi bai jin magana tsuntsaye. Kaga wani abu na Allah ko? Wata rana na ba ku labarin wanda ya roƙi shi Allah ya sa ya roƙi Annabi Suleiman a mai addu'a ya dinga jin maganar mage. Mage in tana magana, ya je ya jiyo ma kanshi abin da ya mai sanadiyar mutuwa. Wannan da ya zo, Annabi Musa ya ce shi bai ji ba, ya ce ka lura kifin nan, tsuntsun nan ya sha ruwa sau uku? Ya ce eh. Ya ce ina so ka kalli tekun nan, kana hango ƙarshen ta? Ya ce a'a. Ya ce abin da tsuntsun nan yake cewa shine wannan ruwan da ya sha, da kai Annabi Musa da kake magana da Allah, da attaurar da aka baka, da ilimin da ka sani, da ni da Allah ya ce ma na fi ka ilimi, ilimin mu ni da kai in an haɗa Wata ruwaya aka ce da namu mubin da mutanen duniya duka da mala'iku an haɗa, kamar ruwan nan ne da tsuntsun nan ya sha, shine ilimin mu duka duniya. Amma tekun nan ita ce ilimin Allah. Shi sa Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Bayi ba abin da suka kewaya na ilimin Allah sai abin da shi Allah ya so su sani. Wannan Qur'ani yanzu in ba dan Allah ya sanar da mu ba, wannan bayanan ta ya za ka yi ka san su? Ba inda za ka yi ka san su. Amma shi ya so ya sanar da annabawa suka karantar da mu. Kuma wannan shine ilimin dama. Shine wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma. Wannan kursi da sammai bakwai da ƙasai bakwai ba su ma Allah nauyi a riƙe wanda yake musu, ba su mai nauyi, ba su mai nauyi ba. Ba abin da yake da nauyi. Amma kaga wannan biran, wallahi da za a baka shi a ce kaga haka yanzu, a ce ka riƙe shi na awa ɗaya, hannunka sai ka je asibiti in ba sa ba. Wannan biran a ce riƙe shi haka yanda yake haka awa ɗaya, ina tabbatar ma da wuya in ba kai ka asibiti ba bayan awa ɗaya hannunka zai kage. Kuma wanda yake tunani don girman Allah in ya je gida ya jaraba. Da gaske nake wallahi, wanda yake tunani biran nan in ka je, ba wai wannan ba na malam, kanka ce na malam ya ci abinci, ka samo naka na gida, pencil ko biro, kawai ka riƙe haka, ka ce ma matarka ta sa ma lokaci, awa ɗaya kake so ka yi nan ɗinka, za ka sha mamaki. Amma Allah ya riƙe waɗannan saman tun lokacin da shi kaɗai ban mu kanshi sani, shekaru miliyan nawa ne, biliyan, Allah kaɗai ya sani, suna riƙe. Allah ya ce bisu mai nauyi ba har yanzu. Wa huwa al-aliyul azim, Allah shine mafi ɗaukaka, sannan al-azim shine mafi girma. Akwai masu ɗaukaka amma ba irin ta Allah ba, akwai masu girma amma ba irin girman Allah ba. Wannan ayar tana da jimloli 10, wannan an sha biyawa a nan kujeran. Sannan tana da wani abu wanda malamai suka ce ayoyin Qur'ani ba ayar da ke da irin ta sai ita, shine an maimaita sunan Allah 17 a ciki, da inda aka faɗe shi a bayyane da inda aka sitirta. Wasu suka ce in aka bi ma fa guda 21 ne. In ka bi za ka gani Allahu ɗaya, la ilaha illa huwa biyu, alhayyu uku, alqayyumu huɗu, la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi. 10 kenan, illa bima sha'a huwa, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyu wa huwa al-aliyyu al-azim. Na ma yi tsallake 17 ne, amma an ka faffasa su da kyau za ka ga akwai inda lamirin an kawo shi mustakin, akwai lamiri mustatir, akwai munfasil, akwai ma mustakin. An ka buɗe har da bama'ir mustakin za ka isko 21 ne. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisa ga alama darasi guda biyu ya rage mu tafi hutun azumi ko satin da ke gaba ko? To Allah ya kai mu da rai lafiya. Idan Allah ya kai mu jibi za mu yi darasi guda ɗaya na matan aure ƙarfe 10 zuwa 11 na safe ran Lahadi in Allah ya kana ran Lahadi in Allah ya kai mu. Kamar yadda muka biya jiya ne ko shekaran jiya cewa akwai wasu bayan Allah masu buƙatu. Akwai wani bawan Allah da zai fara zartar da wani kasuwanci, yana roƙo yan wa sa shi a addu'a Allah ya sa wannan kasuwanci a fara shi a sa'a. Ko wanda ya ɗazu ya same ni, wallahi na ma manta komai, amma an buƙata ce shi ma Allah ya biya mai, in damuwa ce Allah ya ɗauke masa. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina neman addu'a, ina da buƙata, ina da buƙatu da yawa, sana a addu'a Allah ya biya min buƙatuna da ni da sauran masu buƙatu a wurin Allah. Allah ya biya mana, bisalam. Allah ya ji kan iyaye, na gode. Muna addu'a da kai da dukkanin kowa mai buƙata ta alkhairi.
Allah ya biya ma kowa. Waɗanda ke da damuwa, Allah ka ɗauke, Allah ka yayi. Na'am. Akwai mai tambaya? Ke ba tambaya. To mu yi salati ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. نعم. نعم. Ai shine duk an faɗi ko? Su matsalar su duka rashin aure ne, bai wuce wannan ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.